Mata dai aka ce su ne iyayen al'umma, sai dai wani abu da yake zama barazana a yanzu shi ne yadda wasu matan suka ɗauki wata muguwar ɗabi'a ta shan miyagun ƙwayoyi, wanda kuma waɗannan matan su ne ake sa ran za su haifi jagororin al'umma a nan gaba. Rahotanni sun nuna cewa matsalar shaye-shaye bata tsaya iya 'yan mata kaɗai ba, domin kuwa hatta matan aure a cikin gidajensu ana zargin su da ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. Abin tambayar a nan shi ne, shin ina makomar Najeriya za ta kasance matuƙar aka ce waɗannan su ne iyayen al'umma a nan gaba? Wasu alƙaluma da shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, wato NDLEA, Birgediya Janar Muhammad Buba ya bayyana a taron wayar da kai game da illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma cin zarafi a cikin gidaje. Ya ce a halin yanzu mutum guda cikin kowane mutum huɗu da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya mata ne. Buba Marwa ya ƙara da cewa mutum miliyan 3 ne miyagun ƙwayoyi suka yi wa illa a yankin arewa maso yamma. Daga cikin mutum miliyan 14.3 'yan shekara 15 zuwa 64 ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyin a Najeriya. Tabbas tun asali yankin arewa maso yamma an san su da kunya ta addini da kuma al'ada. Sai dai wannan kyakkyawar ɗabi'a tana shirin zama tarihi, duba da alƙaluman da ake fitarwa a kan yankin sakamakon wannan mummunar ɗabi'a ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A don haka akwai buƙatar gwamnatoci su ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakai tare da sanya idanu wajen shigo da kayayyaki cikin kasuwanni da kuma unguwanni. Su ma ƙungiyoyin ci gaban al'umma akwai buƙatar su tashi tsaye wajen sanya idanu tsakanin al'umma tare da faɗakar da iyaye wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Ƙalubale gare mu 'yan Najeriya, musamman yankin arewa maso yamma. Tabbas sai mun tashi tsaye wajen yaƙar wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye, domin kuwa tarbiyyantar da 'ya mace tamkar tarbiyyantar da al'ummar duniya ne gabaki ɗaya.